Yanzu ka zauna ka yi tsam da ranka tsakani da Allah. ‘Ya'yanka biyu ne, uku ne, 10 ne, ka yi tsam ka kalli duk girman garin nan, waye in ka mutu zai ɗebi wa'annan yaran ya samu kaso a makaranta? Ka zauna ka yi nazari, wa kake da shi a ƙwaryar garin nan wadda waɗannan yara yau in ka mutu zai ɗauke su ya sa su a makaranta, su je su yi karatun boko, su yi karatun addini, yana kula ma da tarbiyyarsu? Wa kake da shi? Yayanka? Ka faɗa. Amma ya kamata ka yi tunani ko bai kamata ba? Ya kamata ka yi tunani, waɗannan yaran yau in na kwanta dama a hannun wada su zauna? Yau ka samu wadda ya gama maka mutunci shine wadda zai ɗauki ɗan ya jefa a gidansa ana ba wa ɗan abinci. Amma wai kula sai wani da wani. Zai iya shiga gidan ya je ya ɗauki abinci, gidan wanka ne ko gidan babbansa ne ko gidan babbanka ne, ya je ya ɗauki abinci ya wuce yi kaza. Amma wai a sa ido irin yadda za a sa ido ma yaran gidan, illa man rahima. To Allah sai ce in kana tsoron haka, kar ƴaƴanka su tozarta bayan ka mutu, Allah ya ce marayun da aka mutu aka bar su kana raye, kula da su.